Aisha. Kisan da abin da ake faru a gidan nan ko?
A'a, me ya faru?
Ai na sanar da Momi ta gaya Daɗi. Alhaji Naira ya ce zai turo da kuɗin aure gidanmu.
To, wai ke da gaske mutumin nan san shi kike yi?
Kwarai da gaske, san shi nake sosai ma kuwa.
Amma fa ki sani baki taɓa ganin shi ba fa.
To sai me? Na yarda da shi ne kuma na san Allah ya ba matsala.
Anti, kar ki je ki saki na dafi. Garin neman gira ki je ki rasa ido. Wannan fa ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ki da Allah saurara mun. Da kike soyayyanki da wannan Sagir ɗin, kin ga na taɓa ci miki komai? Sai akan naira yayi zaki buɗe baki ki min magana?
Shi Sagir fa zahiri ne ba gaibu ba.
Lallai. Yau na fuskanci cewa lallai ki yar baƙin ciki ce. Kuma wallahi sai dai ki mutu. Domin kuwa aure da naira yayi babu bashi. Tashi ki tafi.
Me kuma na baƙin ciki a wannan magana?
Ina so ki san ce Aisha, ko da wasa idan za a kai ni gidana, kar ki sake ki zo. Wallahi idan kika zo sai na sa karnukan gidan sun fatattaka min ke daga gidan.
To ban da abinki, ni ma ana ƙoƙarin kai ni gidana, ta ya zan yi in je gidanki? Ai sai dai in ce kawai Allah Ubangiji ya kai mu ranar.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba.
Eh baba.
Wa'annan mutanen Malam Shehu da abokinsu su ne waɗanda za su je su yi maka wannan aiki. Yanzu kai muke jira mu ji ta bakinka.
To baba, duk bayanin da zan musu ai ne maka. Ai kawai kai musu bayani shikenan.
A wa'annan mutanen sun kashe aure ya fi 100. Kai bari balantana naka haɗawa ne fa kai.
100?
Auren za a haɗa.
Ai wannan aikin mu ne.
Madalla.
Jin za a yi mu gyara lamarin nan yayyu.
A to.
Ai mun sani.
Madalla.
Kuma saboda ƙwarewar aikin mu ma, shi yasa Malam Lado ya nemo mu a cikin wannan magana.
Masha Allah.
Domin da ba don haka ba zai neme mu.
Kuɗin abin hawa za mu tafi. Kuɗin mota ke. Kuɗin mota. Kuɗin mota za ka ba su.
Kuɗin mota?
Ya mana.
To. Baba, ba ni da kuɗi. Kuranta an kuka dawo a haɗa a baras gaba ɗaya.
Musa an biya mu cas.
Ba magana. Tunda dai babu kuɗi babu magana tafiya.
Wannan haka yake.
Mu dai in dai babu kuɗi ba za mu yi ba.
Ƙoƙari za ka yi, menene abin yi?
A biya mu cas.
To. Ni dai yanzu akwai wasu kuɗi da aka ban ajiya.
Suna yana.
Sai dai in su zan taɓa in bayar.
Ɗauko su da Allah.
Eh?
Ɗauko su.
To eh, kana son dai aje ɗin.
Shi ne za a je.
Yana son aje. Wanda an ce ka ba da kuɗi ka ce babu kuɗi.
Shi ina son yan
Mu bayan mu sana'a mu ne. Baka ga kayan da muka
Duka za a ba su?
Ah, karɓo, karɓo. Za ka ga nawa ne?
Muna ga Allah muna gani.
A'a.
Komai.
Malam Lado, wannan magana ta ƙare.
Madalla.
Kai ka riga ka san aikin nan.
A aha.
To kuma baka ga kayan da na sa ba ne?
A haba.
Ina irin wannan sa kayan a garin nan?
Na sani.
To
Ai sanadiyar da na sa wannan rawani.
Allah na tuba. Ƴaƴan da kuka sa karuwanci a garin nan.
Kawu, daman momi ne ta aiko ni. Ta ce min in kawo maka wa'annan, wai su ne mahaifan saurayin da ke neman Fatima.
To. Ta shi ki shiga daga ciki. To alhamdulillah, na ji daɗi daga yau. Dole dai shi lamarin aure lamari ne na Allah.
Gaskiya.
Kuma ita matan mutum kabarin.
Gaskiya.
Yau wannan shine kawai. Ni ne kanin mai. Na'am. Kasancewar baya nan, sun tafi taro daga Kaduna za su wuce Abuja. To kuma koma dai yana nan, ni ne maɗaurin auren. Yau shi ne wannan abu ya zo da sauƙi. Tunda ita yarinya ta nuna tana son sa. Kuma wannan gida gida ne na karamci, na girmama mutane. Duk wanda yarinyar gidan nan ko yaron gidan nan ya nuna ya ce yana so, in har shi yana so, to mu ra'ayinsa za mu bi. Menene, wane ne kai?
Ana ce min Malam Shehu.
Malam Shehu.
Na'am.
Ya kuke da shi?
Ani wan wasan.
Oh, to.
Wane gare ni.
To, alhamdulillah. Ya yi daɗi wa. Alhamdulillah.
Dama kuma shi ma alhamdulillah kamar da ka Ta tana son sa. Mu ma haka muka fahimce shi. Ina son ta sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Ina son ta, ko ba haka ba?
Ya yi daɗi. Alhamdulillah.
Ki turo mu mu zo mu neman masa auren wannan ya ta ku.
To madalla, madalla.
Sai muka ji lafazinka ya yi daidai da abin da muke so.
To madalla, madalla.
Kamar da ka nuna wannan gida manyan gida ne, haka mu ma Allah sa an ba mu wannan yarinya, za ku samu ta aure yaro dan manyan gida.
To
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
A wane gari kuke?
A ai muna nan kusa ne, wani ƙauye nan ɗan gada. Kuma kasancewar shi yaron dukiyoyinsa suna hannun mu, mu muke kula da su.
To alhamdulillah, wannan abu ya daidai, wato wannan ɗan gada kuke.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
Ai mu muke kula da dukiyoyin yaron, gaskiya ne.
To madalla, madalla, alhamdulillah, abu ya yi daɗi.
Dan da ya so ya zo ma muka ce da haƙura, mu mun isa mu wakilce shi ko mene. Tunda komai nasa na hannun mu.
Abu na ƙarshe mafi mahimmanci. Malam Shehu.
Na'am.
Tunda ka ce kuma manyan mutane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, daga faɗuwa ta zo daidai da Yawwa.
Alhamdulillah.
Illa dai abin da muke so.
Na'am.
Mu yar mu mun ba ku.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Za a haɗa ta da 'yar uwarta. Sati mai zuwa. Haka ya bar mun sallah.
To ai mu ba a shirye muke.
In dai a shirye kuke?
Alhamdulillah, a shirye muke.
To ba ma buƙatar komai daga wajen ku.
Eh?
Face sadaki kawai.
Alhamdulillah. Malam.
In ya so duk wani abu gutsure-gutsuren abubuwa.
Eh.
Idan ya je daga baya shi yayi.
Haka ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode. Mun karɓa kuwa hannu biyu kuma za ku yi karamci.
Ni dai na ce na ce wallahi babu ruwana, babu abin da ya dame ni.
Kai da
Yeah, haɗa lamba, yeah, haɗa lamba.
Shirman banza, shirman wofi. Baban Shehu sun je sun gama komai.
To shi kenan.
Wani yarinya ya baka yarinya.
To.
Ya ce nan da kwana 2 za a ɗaura aure.
Yo ni na ruwana. Na ce babu abin da ya dame ni. Me za ka riƙa cewa wani ango? Ango ko dai ango ku? Me ya shafe ni ni?
Dan an ce an cire ki? To an cire ki. Kai, ka je ka gama shirye-shiryenka.
Na fuskanci Umma ba ta son biki.
Kai da Allah ka shiru.
To.
Allah ya maka albarka. Je ka gama shirye-shiryenka.
To.
Je ka shaninka.
To shi kenan.
Je ka tafi.
To ya je sha'anin nasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina ruwana, ba na so.
Kwarai.
Kai da Malam Shehu ko?
Kwarai kuwa.
To shikenan, ku je kai da Malam Shehu da kuke haɗe kai. Kuke guruf kowa ɗaure kai kamar gulando.
Ai kuma ne.
In gaya muku ran da aka kai ku, in gaya muku aka je aka kulle ku.
Yana za Nan gaba mai malafa, gaba mai malafa a kai muka je muka zauna muka yi.
Babu abin da ya dame ni.
I kalle mu muka kalle shi. Aka yi tashi te ban mu.
Yo malafan me?
Eh ne to shi ne ai.
Me ta ƙara maka malafar?
To ai zai ce gaban sa aka kai mu.
Akwai abin da ta ƙara maka malafar?
Kwanta yi.
Banda baƙin ciki da ɓacin rai.
Ƙarshe I kore shi.
To kuma shine ai yanzu ma. Baƙin ciki da ɓacin rai shine malafar ta ƙara maka.
Malafa za mu jika miki, billahi lazi malafa za mu jika miki. Sai kin cinye ta wallahi.
Ai wallahi tallahi sai babana, na rantse da Allah Buhari shine zai daura wannan auren wallahi, amma ba dai wannan mai malafar ba.
To shikenan. To To shikenan. Shi ma dai ba gani Ba gani arewan zai abin nan ba, inda Najeriya ce sai yayi ya bari.
Malafa ko baƙin ciki. Kaman yaya?
A to shikenan.
Allah je ka da wannan shararriyar rigar taka. Ka dinga daddaurewa yaro gindi yana nan yana wauta a gari, amma baka san ana yi ba sai an yi magana ka ce wani mai malafa. A ba mai malafa, mai rumbu.